A cikin harshen Larabci a taƙaice ga fassararta. Kuma kamar yadda muka ji, huɗubar tana magana ne akan girmama malamai da kuma shi ilimi karan kansa, wato da kuma haramci ko munin wulaƙanta malamai a cikin al'umma. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗubar ta ci gaba da cewa bayan haka, ya ku bayan Allah, sani cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki ya girmama sha'anin ilimi da kuma malamai a cikin littafi mai tsarki, a inda yake cewa: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi za su zama ɗaya ne? Amsar dai ƙwara ɗaya ce, ba ɗaya suke ba, da jahili da mai ilimi ba ɗaya ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana ɗaga daraja waɗanda suka yi imani daga cikinku, wallazina utul ilma darajat, sannan kuma waɗanda Allah ya ba ilimi sai Allah ya ƙara ɗaga ya ba su wasu darajoji, wato wasu matakai na falala daga cikin al'umma. Sannan shi falalan mai ilimi a cikin al'umma wato yakan ɗara sauran al'umma a cikinsu. Ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki da dukkanin halittu suna yin istighfari ga wanda yake mai neman ilimi, kai hatta kihi da yake cikin ruwa yana nema ma wanda yake neman ilimi wato gafara ga Allah Maɗaukakin sarki. Manzon Allah ya ce fifikon mai ilimi da wanda yake ƙasa da shi kamar wato fifikon wata ne daren 14 ga wata da kuma sauran taurari da suke a sama. Lallai su malamai su ne magada annabawa, su kau annabawa ba su bar wani abu gado ba wanda ya wuce ilimi. Duk wanda ya riko da shi ya yi riko da babban rabo. Hakika mu sani cewa ilimi shine babban jagoran al'umma a cikinsu. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah madaukakin sarki yana karɓe ilimi ne, ya ɗauke ilimi a cikin al'umma ta hanyar wato ɗauke malamansu, ma'ana kashe malaman da ke cikinsu masu ilimi. Ma'ana Allah ba zai ɗauke ilimi ba kwata-kwata a ce ai yanzu ba ilimi, sai dai mi daga lokacin da wani babban malami mai ilimi ya rasu, to yanzu an yi asara wani babban gurbi ko an yi asara wani babban ilimi daga cikin al'umma. Da haka Allah Maɗaukakin sarki na zare ilimi daga cikin al'umma ta hanyar ɗauke malamai. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Bayan haka, ya ku bayan Allah, waɗannan hadisai da muka karanta a sama da kuma ayoyin Alƙur'ani suna nuni akan falala ta malami da kuma girmama sha'anin ilimi. Haka ɗaya daga cikin wato khalifofi guda huɗu shiryayyu, kuma ɗaya daga cikin Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, yayi wani baiti yake cewa radina qismatul jabbar fina, mun yarda da rabon da Allah madaukakin sarki ya mana, lana ilmun wa fil juhal mali. Yace Allah ya ba mu ilimi, amma jahilan cikin mu suna da dukiya. Sai ya ce amma wa innal mala yafna an qarib, amma ita dukiya wa dandanan take gushewa, ma'ana dandanan sai ta ƙare, ko da bata ƙare ba ka mutu to ai kuma ta gama aiki. Amma ya ce wa innal ilma yabqa la yazal, shi kawai ilimi yana wanzuwa ne, bai gushewa, ko ka mutu ka tai da abunka. Domin mai ilimi shine zai iya amsa tambayoyi a cikin kabari, kaga ya tai da ilimin shi kenan wurin. Kai kawai idan baka iya amsa tambaya ba, baka da abin da zaka zaro na kuɗi ka ba mala'ika cin hanci ya ɗaga maka. To kaga ashe ita shi ilimi shi ke tabbata daga nan duniya har zuwa gidan aljanna. Allah ya tabbata mana da shi. Su ko ita kawai dukiya gushewa take yi, amfaninta matuƙar baka bi ta hanyar da ta dace ba, to daga nan ta ƙare, ma'ana daga nan ta gushe, ba ta nisa kamar yadda ilimi yake nisa ga al'umma. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa wannan baiti na Sayyidina Aliyu yana da goyon bayan wasu hadisai guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko shine hadisin Abdullahi bin Abi Bakar, ya ce na ji Anas dan Malik yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce abubuwa guda uku suke bin mamaci, duk wanda ya mutu abubuwa guda uku ke bin shi. Sai biyu su dawo, ɗaya ya tsaya. Abin da zai bi shi, iyalansa za su bi shi, mana za ka ga 'yan uwa da abokan arziki da dangi za su bi shi a raka shi a je a rihe shi.
Sannan dukiyar shi za ta bi shi. In mutum mawadaci ne, za ga manya-manyan mutane, manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan shugabanni sun raka gawarsa an binne shi. Sannan kuma sai aikinsa. Shi kuma aiki yana zama aiki mai kyau sai aikin da aka yi akan ilimi. Duk aikin da ba a tsaida shi kan ilimi, to wannan ba sunan shi aiki ba. Shi yasa a gobe alkiyama ayyuka da yawa za a kawo su, amma sai a ruɗe su. Allah ya ce qadimna min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ga aiki him, amma kuma an sheke shi saboda ba a yi shi ba akan ilimi. Da haka wannan aikin shi ne zai tabbata ga mutum, ma'ana sai aikin sai ya tsaya, ma'ana ilimin su kenan, aikinsa da ya akan ilimi sai ya tsaya a wurin shi, shine zai cece shi a cikin duk tambayoyin da za a yi masa. Amma wancan dukiya tashi, wancan ahali nashi, kowa zai koma. Wannan ya nuna mana falala ta ilimi da ke akwai. Hadisi na biyu shine hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, wanda ya ce dukkan ɗan adam idan ya mutu to duk ayyukansa sun yanki sai guda uku: sadaka mai gudana, wato gina masallaci ko rijiya ko dai wani abin da zai ci gaba da mutane za ci gaba da amfani da shi har bayan ka mutu. Sai kuma wato ilimin da ake amfani da shi, ilimi wanda ake amfani da shi, ka karantar, kuma wanda ka karantar din yana ta amfani da wannan ilimi, yana karantarwa shi ma. Duk lokacin da malami ya karantar da ɗalibi, ko bayan ya mutu, in ya furta wannan karatun, ɗalibin zai samu lada, shi ma zai samu lada a cikin kabarin shi. Sannan sai ɗa na gari da yake maka addu'a. Ashe kaga a nan cikin ababe guda uku wanda bawa bayan ya bar duniya za su yi mai amfani, akwai ilimi mai amfani. Ashe ilimi ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu sani cewa mun wayi gari a wannan ƙasa, wato al'umma tana cin mutuncin malamai, ba sa ganin mutuncin malamai, ba su ganin kimar malamai. Kaga mutum ya fito a social media yana zagin malami mubasharatan, yana cin mutuncinsa saboda kawai ya saba ma wata fahimta shi ko ra'ayin shi da yake da shi. Musamman a wannan lokacin da muke, wasu mutane na da ra'ayin aje a yi zanga-zanga wa gwamnati akan irin yanayin da ake ciki na tsanani. Su kuma malamai na musulunci na ganin cewa zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Da haka duk wani malamin da ya soki wannan ra'ayin na wasu matasa da suke cewa a zanga-zanga, wani malami ya ce kada a yi, ba daidai ba ce, ba musulunci ba ne, to za su ci mutuncinsa. Ni na ga wani matashi wanda yake ci mutuncin malamai, ya kira manya-manyan malamai da sunayensu, yana tsine masa albarka, yana ɗura masa ashar, wai kawai sun ce zanga-zanga ba musulunci ba ce ba. To idan malami ya magana ya ce kaza ba daidai ba ne, abin da ya kamata ka kalubalance shi, sai kai ma ka ja aya, ka kawo hadisi, ka ce daidai ne. Amma in ka ɗura ashar kai zagi, to shi zagi ba koyon shi ake ba, santa ake koyon shi. Ilimi shine ake zuwa a koya gaban malami. Da haka wannan sai muka wayi gari a ƙasar mu malamai sun zama ba su da kima, kuma kowane malami za a kiran shi a ɗura mishi zagi, kuma babu wani janibi, kowane janibi yake, malami ne na izala, malami ne na ɗariƙa, malami ne na shi'a, kowane malami za ka ga mabiya sun yi ƙarfin halin da suke zage shi. Shi za kuke ganin muke baya baya cikin al'umma. Duk abin da ya damu al'umma, wurin malamai ake koma su ba da mafita. Ka je duk ƙasashen da suka ci gaba, za ka tadda cewa idan abu ya turnuƙe, zuwa ake ga malamai a ce ku yi mana fatawa, ku yi mana fatawa, ku yi magana ɗaya da za a dogara da ita. To amma a yau a wannan ƙasa da muke rayuwa, malamai sun zama duk wanda zai magana, komai yadda zai yi wannan magana, iyakacin fahimtar shi, sai ka samu wanda zai ci mutuncin shi, sai ka samu wanda zai zage shi, wanda zai zage har ma wanda yake ma bin shi, to sai ya zage shi. Wannan kawai yana daga cikin abin da ke maida mu baya. Hakikanin gaskiya, babu wata al'umma da za ta ci gaba tana wulaƙanta malamanta. To mu za ku ga cewa babu mai kima, ba wanda ba iya wulakantawa. Shugabanni an wulaƙanta su, masu kuɗi an wulaƙanta su. To dama masu sauran kima kaɗan su ne malamai, to su ma an gama da su. Duk wanda ya saba ma ra'ayin wani matashi, to zai hito a social media zai wulaƙanta shi, zai zage shi, saboda ƙasar babu doka ko bata da kiman malamai ba. Da haka wannan shine bala'i da musibar da muke ciki. Ko malaman nan sun nuna mana cewa yin zanga-zanga ba mafita ba ce. Sun ayyana wasu ƙasashe da suka yi zanga-zanga a irin halin da muke ciki a yau na tsanani, na tsadar rayuwa, na kashe-kashe. Wasu suka yi irin wannan zanga-zanga, a yau sun kwammace kiɗi da karatu, sun ma ji ina ma su dawo irin halin da suke ciki. Ɗaya daga cikin irin wannan ƙasashen, kun san akwai Libya. Libya ta wayi gari Wallahi abincin da zaka ci a gidanka ake zuwa kowa gida a baka biredi, mota ta wuce kyauta, baka biyan kuɗin makaranta, baka biyan kuɗin magani, mutane na rayuwa cikin aminci. Suka zo suka tona ma kansu asiri. A yau suna nadamar abin da ke faruwa a kansu. Zaman lahiya ya gagare su, suna jin ina ma a dawo irin wancan lokacin, ko ba zai dawo ba. To ire-iren waɗannan ƙasashen ana yin kwatance da su, malamai na buga misali da su. Kada wannan tsananin da muke cikin mu jewa kanmu cikin tsananin da ya wuce wannan. Mene ne mafita? Shine mu koma ga Allah. Da haka zanga-zanga ba ta cikin mafita, musamman ra'ayoyinmu sun bambanta. Je da muke ganin za a yi zanga-zanga ta lumana, wallahi wani zai zo da sunan lumana nan ya je ya sata, wani zai zo da sunan lumana ya je ya fashi, wani ma ya kashe wani. Saboda mi? Saboda ai duhu aka taho, babu kuma wani mai ra'ayi tsayayye. Shi yasa kuke ganin cewa duk lokacin da za a yi wani abu na cincirin dan al'umma sai an rasa rayuka. A ƙasashen da suke yin irin wannan zanga-zanga, ku ga an tashi ba a kashe kowa ba, akwai dokoki kuma 'yan ƙasar suna bin dokoki. Mu ko a nan ƙasar, mu kanmu 'yan ƙasar ba mu bin dokai, ba mai bin doka daidai, to kuma dole mu zanna ba daidai ba. Don haka ya ku yan uwa musulmi, wallahi zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Ko da in an faɗi wani zai ji ba daɗi, tabbas ba wanda zai ce yana jin daɗin halin da ake ciki. Wallahi ba wanda ke jin daɗin shi. In ma ka ji wani ya ce yana jin daɗi, ƙarya yake yi. Amma ko mai kuɗin da ke da kuɗi a yau, shi ya san ana cikin halin kakanikai, domin adadin waɗanda ke zuwa wurin shi yanzu sun ɗara waɗanda ke zuwa wurin shi a da. Kaga kenan shi kanshi ya san halin da ake ciki. To amma shin wai zanga-zanga ita ce mafita wurin mu? Wallahi ba ita ce mafita ba. Zanga-zanga ba ta kai mu zuwa ga tudun mun tsira, domin wasu ƙasashen sun yi irin wannan zanga-zanga ba su kwashe da lahiya ba. To mene ne mafitar mu? Mu koma ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana, Allah Maɗaukakin sarki na jarabtar al'umma ta abubuwa da dama. Mu Allah ya jarabce mu na farko da shugabanni. Wallahi tallahi Allah ya jarabce mu da shugabanni da ba su da imani, kuma ba su damu da abin da ke faruwa cikin al'umma ba. Idan da shugabanninmu sun damu da halin da muke ciki, wallahi yanzu kamata ya nan ƙasar a tsaye da duk wani maganar titi ba maganar shi, duk wani maganar project, duk wani aiki, abin da kaɗai za a yi a ba mutane abinci su ci, a tsaye da sha'anin abin da ake na kashe-kashen al'umma. To amma a yau za ka tadda cewa shugabanni da suke mulkar al'umma, su a wurinsu sun san wannan abin bai kaiwa wurinsu, ba su dai da yunwa, suna da tsaro, da haka duk wanda ake kashewa ba ruwansu da shi. To mutanen da suke rayuwa a cikin irin shugabannin nan, ka zo kai zanga-zanga, daga can gidan shi zai ba da oda a karkashe ku, kuma shi kenan kashe banza. Shi wanda ke tuna kan wala Allah kila ya samu ya haye ƙasa ya baka na an kashe ka, shi kenan kashe banza. Yanzu ya me zaka ce ma Allah ka yi zanga-zanga da babu ita a shar'ance, ka mutu ka je ma Allah, yanzu ne zaka ce ma Allah akan mi ka je? Kaga kana cikin garari, kai ba dai wani jihadi ne na addinin musulunci a kashe ka ba. Amma in kai haƙuri, idan kai haƙuri a yanayin da kake ciki, wallahi ko Allah ya ɗauki rayuwarka a irin wannan yanayin, shi Allah ya san ba kai wani abin da bai dace ba, Allah sai bi ma haƙƙinka. Manzon Allah ya yi addu'a cewa duk wanda Allah ya ba jagorancin al'umma ya kuntata musu, Allah ka kuntata mashi. Wannan addu'a ta ishe mu. Da aka magana in zo yana bi hanya, na bi titi, ina zanga-zanga da sunan in kwato yanci na, ba dole sai na yi wannan ba. Mu koma ga Allah, mu gyara halayenmu. Mu da kanmu muna da kurakurai, mu talakawan, to mu gyara halayenmu, mu gyara wannan kurakurai din. To idan muka yi wannan gyaran, sai Allah ya gyara mana, tunda ai shugabannin su ma cikin mu suke, daga cikin mu ne ake ɗauko su a naɗa su shugabanni. A yau cikin masallacin nan in aka zaɓo no da yi kowa rishi da kwana da yunwa, idan aka ɗora shi a matsayin shugaba ya mance da wannan abun, ina tabbatar muku da cewa sai ya mance da al'umma. Haka halayen mu yake. To da haka mu ne za mu gyara halayen mu, sai Allah madaukakin sarki ya gyara mu. Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ma mutane halin da suke, hali na ni'ima da suke, wallahi sai su canza ma kansu. Kenan ashe da za mu dawo wa bi Allah, to da Allah madaukakin sarki ya ɗora mana shugabanni daidai da mu. Me yasa muke da irin waɗannan shugabanni? Irin halayen mu kenan. Da haka mu gyara, sai Allah madaukakin sarki ya gyara mana. Mu zama masu yawan istighfari, mu zama masu yawan komawa ga Allah madaukakin sarki. Wani sai ya ce to ai kullum haka ake cewa, to ya za mu ce muku? Iyaka abin da za mu ce muku kenan, wallahi ba za a ce ai zanga-zanga ba. Mu dai mun san idan abu ya caɓe ci ake a koma zuwa ga Allah. Da haka mu koma zuwa ga Allah, mu yi istighfari, mu tuba, mu iyakacin yin mu. Idan mun yi iyakacin yin mu, mu bar mu Allah saura. Kuma shi gyara, kada ka ɗauka cewa take take nan yanzu sai kaga gyaran. Tana yiwa bayan rayuwar mu ne za mu ga gyaran, tana yiwa kuma kila da rayuwar mu ga gyaran. Mu dai mun yi abin da Allah ya ce.
Kai ka zama kayi abin da yake daidai, in wani ya zalunce ka, shi da Allah, sai Allah ya saka maka. Wannan rayuwa ba ta da yawa, zai kwana nawa ne an bar duniyar duka. To kuma ka zo ka bata maka kanka rayuwa wata ke dindindin saboda wani wanda bai da wani nassi a cikin hadisi ko a cikin Alkur'ani mai girma ya tira ka, kuma daga in ya tira kan kuma ya baka, shi kenan wuri. Da haka ina kira ga al'umma mu kasance masu ƙoƙarin bin abin da addini ya ce ko bin abin da shari'a ya ce. Kuma wallahi cin mutuncin malamai dan ya saba ma ra'ayina ba shi ba ne mafita. Kuma wannan abin shi ke kai mu zuwa ga halin haƙula da muke ciki. Mu yanzu mun zama ba mai girma cikin mu, ba wani mai girma. Dama 'yan siyasa tuni zagin su ba wani abu ba ne ba. Waɗanda suka yi saura dama guda biyu, shugabannin gargajiya sai ko malamai. To su ma yanzu duk an koma ana ci ne musu albarka. To mu ba mu da wani babba, ba mu da jagaba, kullum haka muke rayuwa. Shi yasa ga duk abin da ya faru cikin musulmi, abin sai ya ta tsanani, ya ta tsanani, ba wani shugaba ɗaya da zai zo ya magana. A yau da muke rayuwa cikin Najeriya, Kiristoci duk abin da zai yamuce suna da ƙungiya ƙwara ɗaya za ta yi magana da yawon Kiristoci, kuma wallahi nan za a tsaya. Duk rigimar Kirista ba za ka ji an zo ana cece ku cewa wannan ƙungiyar shugaban ya zo ya ce ga za a yi, wani gaba wani ya gaba ya ce ba haka ba. Mu ko musulmi ba haka muke ba. Duk wani shugaba a wani janibi zai hito ya ce kaza, sai wani ya zo ya soke shi. Ko da abin da ya huɗu ɗin nan daidai ne, wani sai ya soke shi ya ce ba daidai ba saboda ba layin su ne ba. Shi za kuke ganin mu ga mu da yawa, amma kuma yamu ya zo bai da amfani. Ga mu da yawa ana ta cutar mu kullum, iyakan mu babatan da baki, ba mu iya komi. Kullum mu ce an taushe mu, ai namu ne ba shi ke sama ba, ai kaza kaza. Idan ma namun yawo, saboda ba mu da haɗin kai, ba mu da shugabanci, haka muke fama. Ai da namun yawo na, in ka ƙirga shugabannin ƙasar da suka hau, musulmi sun yi yawa. To me yasa kuma muka yi lalacewa? Saboda mu ba mu da haɗin kai. Mu ne muke cin mutuncin shugabanninmu da kanmu. Babu wani shugaba musulmi wanda ya hau ba a tsine mai albarka ba mu nan cikin mu. Kuma in ka je sai ka tada a garin su da aka yi shi a zage shi. Nan Umar Musa da kuke jin ana sa mai albarka yanzu, saboda Allah ba har alƙunuta ake mai ba, alƙunuta aka riƙa yi mai, ana tsine mai albarka, sai da ya bar duniya aka gane ashe mutumin kirki. Kullum mu cikin da dama muke kullum. Amma ku koma kudu ku gani, ai Jonathan na daga cikin lalatattun shugabanni, amma ka taɓa jin ɗan yankin sai ya to ya tsine mai albarka? Asali ma ta suka yi in ma bai koma ba Najeriya za ta tashi lokacin da ake zaɓe. Amma mu babu shugaban mu ɗaya da muka raga mu sai mun yi to midiya muna tsine mai albarka. Shi yasa kuke ganin muke barbaje, kuma kullum mu ne ke shan wahala. Da haka mu gyara mu kanmu wallahi. Wannan zanga-zanga ba ita bace. Kuma wallahi mu mutunta malaman. Wallahi malami ba abu rena ba ne ba, saboda in ka ɗauko waɗannan janiban duka, ka ɗauki shugaba ko mai kuɗi da shi kuma malami, wallahi babu mutumin da ke fafutuka cikin al'umma yana son al'umma irin malami. Malami ne zai je ya kashe dare ya bincike don ya gaya ma abin da Allah yake so da abin da Allah bai so. Amma kuma sai ya zama ne ka ga wani ɗan tsugududin yaro ya hito cikin midiya yana cin mutuncin malami. Nan na ga wata yarinya a Kano ta hito ta sa hoton Malam Aminu Daurawa, tana tuttura mai ashar, wanda ya kamata wallahi a kamo ta a hukunta ta, amma ba abin da aka yi mata. Kun ga wannan shine halin da muke ciki. Dan haka ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu mutunta shugabanninmu, mu ji tsoron Allah, mu mutunta malaman mu. Wallahi shine mutuncin. Daga lokacin da ka wulaƙanta shugabanka, kai ma ka zama ka wulakantacce. Nan sarkin musulmi kuke jin da baki malaman mu ma akwai masu kashi cikin malumman mu na kowane janibi kuma. To ina mutuncin mu da Allah? Ina mutuncin mu? Yaushe ka ji wani kirista na sukan fafaroma? Yaushe ka taba jin haka? Amma sai ka ji mu mun hito muna sukan malumman mu, muna sukan shugabannin mu, ba wanda muka raga ba. Haka mu ji tsoron Allah, mu mutunta malumman mu, mu mutunta shugabannin mu, mu masu addu'a. Asali in ma baka iya addu'a, da Allah ka shiru. Manzon Allah ta yi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Idan baka iya wa shugaba ma addu'a, kana jin ya ba bata ma rai, to da Allah ka shiru. Ai kaga dai baka tsine mai ba. Kuma ita tsinuwa an kai ta ko bangon nan ka tsinewa, manzon Allah ce in dai bai cancanta ba kai zai dawo ba. Shi za ku ga da yawa muna ma lalacewa saboda wanda muke tsinewa kila bai cancanci tsinewa ba, saboda ai ɓoye abin yake. Shugaba da ya kake tsinewa baka san sirrin yadda abin yake ba. Kila za ka matsa wurin shi da ka mai uzuri, to baka matsa ba. Idan ka bar shi ko baka ce koyi ba, wallahi sai Allah ya saka ba. Da haka muna fatan Allah ya gyara mana wannan shugabanni. Malumman mu Allah madaukakin sarki ya gyara mana su. Waɗanda suke yin kurakurai, ba sai baka za su yi kuskure ba, ai su wayan adam dan sun yi kuskure shi kila sai a kwalle mun ɗinsu. Muna roƙon Allah ya shirya mu da su baki ɗaya. Masu irin wannan ɗabi'a ta zagin shugabanni ko cin mutuncin su, Allah ya shiryar da su. Muna fatan Allah ya shiryar da matasan mu baki ɗaya. Halin da muke ciki na kuncin rayuwa da tashin hankali, Allah ka mana sassauci, Allah ka kawo mana sassauci, Allah ka kawo mana sassauci.
Halin da ake cikin wani kashe-kashen mutane da kama su, Ubangiji Allah, idan waɗannan mutanen sun yi ƙarfin ba su yi ƙarfin ka ba, Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa da kake mana. Allah kai mana maganin waɗannan mutane. Allah kai mana maganin waɗannan mutane. Wannan shine ƙarshen huɗubobi guda biyu. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ka mana sassauci a cikin wannan al'umma, ya ka mana rangwame, ya ba mu damuna mai albarka. Ubangiji Allah ya ba mu damuna mai albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.